Bilal, kamar Fatima yar manzon Allah, ya ce ita ce shugaban mata, ita ce sarauniyar ma gidan aljanna. An naɗa sarauniya, da haka wannan kujera an gama da ita, ba takara a kanta. Nana Fatima ce sarauniyar gidan aljanna. Kada wani ya nemi wannan kujerar. Yawa, ba za a sai fom ba, ba za a cike ba, an gama da wannan gurin. Kakkai takara ka ce, "Ya Allah, ka sa matata ko 'yata ko babata ta zama sarauniyar gidan aljanna." An rufe wannan babu. Yawa, an riga an naɗa Fatima 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an ba ta kambun sarauta gidan aljanna. Wannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mata wannan a matsayin lallashi, domin ita ce za ta karɓi musifar da wani bai karɓi irin ta ba a duniya. Babu wata 'ya da ta karɓi musifar mutuwar mahaifinta kamar yadda Fatima ta karɓa. Duk 'ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya koma ga Allah duk sun koma ga Allah, sai zama Fatima ce kadai za a yi mata ta'aziyar rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin yarsa. Kun ga kai abin da nauyi, kana da manzon Allah ce mahaifinka ne manzon Allah. Ka duba sahabbai suka ce ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati, ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati, sahabbai suka ce duk wani abu da ke da haske sai da ya duhu, duk wani abu da yake da haske sai da ya duhu, saboda wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce duk wani abu mai haske sai da ya duhu. Wasu mata suka bai wafati ba saboda an girgiza duniya da wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai sanar da Fatima cewa zai koma ga Allah, kaga wannan ai saƙon yana da nauyi. Sai kira ta ya mata rada a kunne, sai ta fashe da kuka, sai sake mata rada, sai kuma ta yi murmushi. Rada farko ya ce mata, "Saura kiris in koma ga Allah." Kaga wannan yana da nauyi, yana da nauyi, sako ne mai nauyi. Fatima ta ɗauke wannan saƙon, ta yi hawaye, ta yi kuka. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kuma na roƙa miki Allah ya baki shugabancin sarauniyar gidan a fa gidan aljanna, ba fa a duniya ba." Kaga sarauta ta dindindin dindin ce. Kaga wannan ai aljanna ce. Hassan da Hussein ya ce su ne su kuma shugaban matasan gidan aljanna. Bilal, na ji ka.